Ta faru ta ƙare kenan. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ba zai ƙara zuwa birnin New York ba har sai magajin garin birnin New York Zohran Mamdani ya sauka daga mulki. Wato ta tabbata a haka ne tun lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, Zohran Mamdani ya ce in har ya ci zaɓe kuma Benjamin Netanyahu ya saka kafan shi a birnin New York, to zai sa a kama shi. Kun san ƙasar Amurka akwai 'yan sanda na ƙananan hukumomi, akwai na jiha, akwai na tarayya. Suna da jami'an tsaro ƙwarai da gaske kashi-kashi, kuma kowanne yana aikin shi ba tare da wani ya shiga hurumin shi ba. To a wannan tsarin da ake ciki yanzu, ɗazun nan muka samu labarin cewa ministan harkokin waje na ƙasar Isra'ila ya tabbatar ma manema labarai cewa jakadan ƙasar Isra'ila a ƙasar Amurka suna nan suna aiki mai yiwuwa don ɗauke ƙaramin ofishin jakadancin Isra'ila da ke birnin New York, wato consulate office da ke birnin New York, zuwa har sai Zohran Mamdani ya sauka daga kan mulki. To kuma bayanai sun ƙara tabbatar da cewa ƙudurin kama Netanyahu in ya shiga birnin New York yana nan. To ya tabbata kenan har taron Majalisar Ɗinkin Duniya, wato wanda ake ce mai United Nations General Assembly, ya tabbata kenan Netanyahu ba zai ƙara zuwa ba, sai dai ya tura wani wakili na ƙasar Isra'ila. To wannan ma ba ƙaramin nasara ba ce, nasara ce babba ga al'umman Falasɗinu, nasara ce babba ga mutane da ƙasashe da ke son zaman lafiya a duniya, nasara ce babba ga mutanen da suke ƙoƙarin su tabbatar da tabbas sai an hukunta Prime Minister Benjamin Netanyahu akan aikata laifuffukan yaƙi da kisan gilla da kisan ƙare dangi da yamma mutanen Gaza. Ku following, ku liking, ku sharing.
Barazanan kai hari ga Najeriya da ƙasar Amurka ta yi, wato rundunar sojan Najeriya ta yi hoɓɓasa kuma ta yi azama ƙwarai da gaske ka'in da na'in wurin kai hare-hare ga maɓoyan 'yan ta'adda, musamman a jihar Borno, wanda labarin da ya zo mana ingantacce daga shekaran jiya zuwa yau shine rundunar sojan Najeriya ta samu nasarar kashe 'yan ta'addan Boko Haram sama da mutum 300, kuma ta samu ƙwato mutane sama da 81 da ƙwato babura da kekuna da ababen hawa da kuɗaɗe masu tarin yawa na ƙasashen waje. Wanda abubuwan daman da muka daɗe muna faɗa kenan, cewa rundunar sojan Najeriya tana da ƙarfi da dama na ƙarar da 'yan ta'addan nan, na kai hare-hare a yankunan 'yan ta'addan nan. Amma me yasa ba a yi? Menene dalili har aka kawo wannan yarfe da wannan wulaƙanci na ƙasar Amurka a kanmu? Sannan muna jira mu ga sanda za a zo a fara kai hare-haren nan a jihar Katsina, jihar Sokoto, gabashin Sokoto da jihar Zamfara, wurin maɓoyan 'yan bindiga da ke wannan yankin. Saboda yana da matuƙar muhimmanci a gare mu, duk yanda aka ce an ɗau wa'innan matakai, duk yanda aka ce an ɗau wannan matakai, gwamnati ma za ta fi kima da daraja a idon 'yan ƙasa. Sannan 'yan ƙasa sun samu tsaro da kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki, kuma babu barazanan wata ƙasa a kanmu ko sharri da ƙage akan abin da bai faru ba. Sannan na biyu shine ajanda na ƙasar Amurka yana nan, mun sani da daɗewa da shi. Akwai wani rubutu da Dr. Hakim Baba Ahmad ya yi, wanda na bibiyi wannan rubutun. Bayan ya yi rubutun kuma akwai abubuwan da na yi research a kai, na tabbatar da gaskiya ne. Duk bayanan da ke fitowa, waɗanda suke rajin kafa ƙasar Biafra su ne suke ƙara rura wutan wannan kisan gillan na Kiristoci a Najeriya. Kuma duk daga ƙarshe babban burin shine a daddatsa Najeriya, a raba ta gunduwa-gunduwa, wanda duk fa al'amarin ba akan kowa zai ƙare ba, sai akan ku 'yan uwanmu Kiristoci na arewacin Najeriya. Yanzu an daddatsa Najeriya, wallahi Inyamurai ba za su taɓa yadda ku da kuke jihar Benue su kasance a yankin Inyamurai ba, ba za su taɓa yadda ba. Ku da kuke jihar Plateau, 'yan uwanmu Kiristoci, ba za su taɓa yadda ba, ko na jihar Nasarawa ko na kudancin Kaduna. Haƙuri za mu yi da ku, ku yi haƙuri da mu, mu zauna lafiya, ba wulaƙanta juna, ba koran juna, ba cin mutuncin juna, a zauna lafiya. Yare ɗaya muke yi, shine Hausa.
Kuma duk yaran Hausa kuke yi a cocinan ku da wuraren ibada, a Hausa kuke yi. Hausa shine ma means of communication tsakanin Baju da Ikulu, tsakanin Kaninkon da Adara, tsakanin Angas da Mada. Duk wa'innan yarurrukan da suke yankin tsakiyar Najeriya, Hausa shine yake haɗa su wuri ɗaya. Mu haƙuri da juna, mu zauna lafiya. Yankin Inyamurai wallahi ba za su taɓa yadda da ku ba. Wa'inda suke Kogi da Kwara, yankin Yarbawa, ba za su taɓa yadda da ku ba. A arewan nan ne dai kuma babu yanda za a yi jihar Neja ta faɗa wata ƙasa in ba arewacin Najeriya ba ne. Ba yanda za a yi mu ma mu yadda jihar Nasarawa ta faɗa wani ƙasa in ba arewacin Najeriya ba ne. Kai ka haɗa ma da wasu yankunan na Plateau. So in ko haka ne, menene zai kawo tashin hankali da matsala? Mun ga rubutun da na ga rubutun da yi, na yi bincike a kai. Akwai wani Chief Malcolm Ohiyovovi ne ko wane ne shi da ya rubutu akan Dr. Gumi, ya dawo ya ɗan janye rubutun, ya ɗan yi wasu barazana da sauransu, har Dr. Gumi ya ce zai kai shi kotu. Amma janyewan na ga Dr. Gumi da ya ɗan jajjanye maganganun shi, Dr. Gumi ya dakata. To wannan mutumin cewa yi wai ba lokacin yin zaɓe ba ne yanzu a Najeriya, lokaci ne na ƙuri'an jin ra'ayin jama'a, a raba ƙasan kowa ya kama nashi. To ku Kiristocin Arewa, kun gane abin da suke nufi? Ba fa maganan wai ana kashe Kiristoci ba ne, wani ajanda ne aka kawo na daddatsa ƙasan, kuma duk at the end, daga ƙarshe ku abin zai fi cuta, dan za a ƙare wallahi ko vice president wani ba zai samu daga cikin ku ba. Kai minista ma in aka ce a arewacin Najeriya ta yi ƙasa nata na kanta, wallahi sai ya gagare ku. Shine gaskiyar magana. Mu zauna lafiya, mu mutunta juna, mu kiyaye juna. Babu wanda zai kori wani. Yankunan mu ne. Masu alhaki akan batun tsaro dole su tsaya su ji tsoron Allah, su kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma. Hakki ne a kansu. Ba wani addini da ya yadda a kashe wani mutum haka kurin, babu shi. Ni na yadda addinin Christianity bai yadda a kashe wani mutum haka kurin ba, balle kuma addini na addinin Musulunci. Ku following, ku like, ku share.
Wata takaddama ta barke a BBC wanda ta jawo Darakta General na BBC, wato Tim Davis, da kuma CEO ta BBC din, wato Deborah Turness, suka ajiye aikin su nan take. Biyo bayan zarge-zargen su da canza kalamai tare da kuma lalata labarai da kuma ruwaito labaran da basu inganta ba da kuma canza musu ma'ana da aka daɗe ana yi, wato Darakta General na 17 na BBC da kuma CEO ta BBC suka ajiye aikin su jiya 9 ga watan 11 2025. Darakta General ɗin da na BBC, wato Tim Davis, wanda shine Darakta General mai zama na 17 a gidan jaridan na BBC gaba ɗaya da ke Birtaniya, wanda kuma ya hau wannan karaga a 2020, yanzu ya shahe kimanin shekara 5 yana gudanar da ragamar wato gidan jarida da kuma talabijin na BBC na duniya gabaki ɗaya. An dai zarge shi da canza wasu kalamai na shugaban Amurka Donald Trump wanda ya lokacin yaƙin neman zaɓe a Washington DC a ranar 6 ga watan 1 2021, wato a taƙaice dai 1 ga watan Janairun 2021. Darakta General ɗin, kamin zaman shi Darakta General a BBC, babban ɗan kasuwa ne, sannan kuma tsohon marketer a kamfanin Pepsi da kuma wani kamfani mai zaman kanshi, wanda daga baya ya zo ya zama Darakta General na kamfanin na BBC mai ruwaito labaran duniya gabaki ɗaya. Ana zargin dai Darakta General ɗin da ƙoƙarin zuba BBC da kima da nagartar take ita tun zamanin zamunna, wanda ya jawo cece kuce, wanda daga ƙarshe Darakta General ɗin ya yanke shawarar sauka daga kujerar shi kuma ya aje aiki nan take, wanda ita ma CEO ta kamfanin ta BBC, wato Deborah Turness, ta ajiye aikin ta, ita ma ta bi Darakta General ɗin na kamfanin na BBC. Zargin canza kalaman Donald Trump ba su ne kaɗai zarge-zargen da suke kan Darakta General ɗin ba wanda ake cece kuce da su a duniya a halin yanzu. Sai dai duk da haka wasu suna ganin ajiye aikin na Darakta General ba zai canza komi ba, kasancewa kimar BBC ta fara taɓuwa a idanun duniya. Sai dai ana tsammanin wanda zai maye gurbin shi zai iya farfaɗo da ita, kasancewa BBC ita ce kafa wacce ake fi saurare a faɗin duniya gabaki ɗaya. Shin wace takaddama ce ta kunno kai? Wasu suna ganin siyasa ce tsakanin ita BBC da kuma wasu gwamnatin ƙasashe. Yanzu dai an zargi Darakta General na BBC da canza kalaman shugaban Amurka Donald Trump tun a shekarar 2021, wanda wannan ya tsamace ta sa aka ta mashi wani kallon hadarin kaji wanda kai ga yin ritaya shi a jiya jiya. Suna na janta daga muku rahoto kai tsaye da gabas tsakiyar san duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayinku ta tare da ajiye aikin Darakta General da kuma CEO na BBC gabaki ɗaya? Sannan a ganin ku wannan wani canji zai kawo a gidan talabijin da rediyo da jarida ta duniya gabaki ɗaya? Ku samu ra'ayi.